أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau 31 ga watan 10, 2024, daidai da 28 ga watan 4, 1446. Yau za mu tashi a juz'i na biyu, littafin Ashifa. Mun yi rabi kenan ko? Mun kammala rabin littafin, za mu tashi a rabi na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alqismu Thani, ya ce ƙismi na biyu a cikin littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa فيما يجب على الأنام من حقوقه صلى الله عليه وسلم. Abin da yake wajaba a kan mutane na haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haƙƙoƙin da Annabi yake da shi a kan al'ummarsa, a kan mutane. قال القاضي أبو الفضل، القالي أبو الفضل يجي وفقه الله، وهذا قسم، يجي ونن ونساجيني، لخصنا فيه الكلام، muka tato bayanai, muka tace, muka tsaye da shi a babi guda huɗu, fi arba'ati abawabi, babi guda huɗu. Alama zakarnahu fi awwal kitab, akan abin da muka ambata a farkon littafi. Wa majmu'uha, abin da ya kunsa shine fi wujubi tasdiqihi, wajabcin gaskata Annabi, wattiba'ihi, da kuma bin Annabi, fi sunnati, wajen sunnarsa, wa ta'atihi, da kuma biyayya gare shi, wa muhabbatihi, da ƙaunarsa. Ka kalla ka gani, iya ƙauna ce aka ce za a yi wa Annabi? Iya ƙauna? A'a, tasdiqihi ko gaskata shi a bayanin da ya zo da shi, gaskata Annabi ɗaya kenan. Wattiba'ihi fi sunanihi wa ta'atihi, biyayya gare shi, bibiyar sunnarsa, kwaikwayon Annabi da kuma biyayya gare shi. Wa mahabbatihi, da ƙaunarsa. Wa manasahatihi, da nasiha, ma'ana da kyautata dangantaka tsakanin kai da shi, ka so masa alkhairi kenan, ka yi masa kyakkyawar fahimta, ba ka yi masa mummunar fahimta ba. Maganar da ya zo da ita ka auna ta a mizani na hankali. Wa tawqirihi, da girmama shi. Wa birrihi, da kuma ɗa'a gare shi, biyayya kenan.
Wa hukumi salati alaihi, da kuma hukuncin yi masa salati, wa taslimi, da yi masa sallama, wa ziyarati kabrihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ziyartar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan babu duk ya ƙunshi wa'annan abubuwan. Babul awwal, albabul awwal, babi na farko, fi fardil imani bihi, wajabcin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa wujubi ta'atihi, da wajabcin da'a biyayya gare shi, wattiba'i sunnatihi, da kuma bin sunnarsa, da bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce, idza taqarrara bima qaddamnahu, idan har abin da muka riga muka gabatar ya tabbata, subutu nubuwatihi, tabbatuwar annabtarsa, mun yi karanta cewa tabbas da hujjojin da suka tabbatar da cewa annabin annabi ne, Allah ne ya aiko shi, wa sihhatu risalati, da kuma ingancin manzancin nasa, shi ɗin gaskiya ne, Allah ne ya aiko shi, abin da ya zo da shi gaskiya ne, Allah ne ya aiko da shi. Wajabal imanu bihi wa tasdiquhu, wajaba dole ne a yi imani da Annabi da kuma gaskata shi fi ma atabihi, gaskata shi cikin abin da ya zo da shi. Annabi ya zo da Alƙur'ani da shari'a, dole ne a gaskata shi akan abin da ya ce Alƙur'ani ne, a gaskata shi a kuma abin da ba Alƙur'ani ba, fahimtarsa ce Allah ya fahimtar da shi. قال الله تعالى: فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا. فآمنوا بالله ورسوله. Kaga Allah ya tabbatar da shi ya aiko kenan ko? Bayan ka yi imani da Allah, sai ka yi imani da annabin da ya aiko da shi, manzo kenan, da kuma hasken da aka saukar da shi. Allah ya ce muka saukar da shi, shine Alƙur'ani kenan. Kai imani da Allah, kai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Alƙur'ani, da mala'iku. Wa qala inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi. Haka ne ko? Ce Allah ya ce mun aiko ka shahidan, mai shaida, wa mubashiran, mai albushir da aljanna, wa nadhiran, mai gargaɗi daga shiga wuta. Allah ya ce mun aiko ka ba don komai muka aiko ka ba sai don ku wanda aka aiko wa ɗin, litu'minu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, domin ku yi imani da Allah da manzansa. Wa qala fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi, ku yi imani da Allah da manzansa, annabi wanda ba shi da malami mai ɗora mar karatu a doron duniya, ba wanda ya koya mar karatu, ba wanda ya koya mar rubutu, bai iya rubutun ba, bai iya karatun ba, amma yana da ilimin da ya gagari ba wanda ya zo da ilimin wannan ilimi. Al'aya.
Fal imanu bin nabi, imani da Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wajibun, dole ne, muta'ayyinun, ya zama farilla akan kowa, ba fardul kifaya ba ne, wani mai ɗauke wani ba. La yatimmu imanun, imani ba zai cika ba, illa bihi, sai da imani da Annabi. In ka ce ashhadu Allah ilaha illallah, to in baka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah, to baka musulunta ba. Ko ka musulunta? Ka yadda da Allah amma baka yadda da Annabi, baka musulunta ba kenan. Wala yasihhu islamun illa ma hu, ce musulunci ba zai inganta ba sai da wannan kalmar, sai da tafiya a doron abin da Annabi ya tafi da shi, sai da amincewa da abin da Annabi ya zo da shi. Qala Allah ta'ala: wa man lam yu'min billahi wa rasulihi, wanda bai imani da Allah da manzansa ba, fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira, mun yi tanadin wutar sa'ira ga kafiri wanda bai imani da Allah da manzansa ba. Naka idan baka yi imani da Allah da manzansa ba, to an maka tanadi, tanadin wuta ta sa'ira ranar gobe kiyama. حدثنا أبو محمد الخشني الفقيه بقراءة عليه، حدثنا الإمام أبو علي الطبري، حدثنا عبد الغافر الفارسي، حدثنا ابن عمر وبه حدثنا ابن سفيان، حدثنا أبو الحسين، حدثنا أمية ابن بسطام، حدثنا يزيد ابن زريع، حدثنا روح عن العلاء عن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس، أن أمرتني دنا yaƙi mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wa yu'minu bi, kuma sun yi imani da ni, wa bima ji'tu bihi, da abin da na zo da shi. Fa idza fa'alu zalika, idan suka aikata haka, asamu minni dima'ahum, ya ce dukiyarsu a jininsu ya tsaru daga gare ni, sun samu tsaro, jininsu ya samu tsaro, wa amwalahum, haka dukiyarsu ma ta samu tsari, illa bi haqqiha, sai dai da haƙƙin dukiyar. In baka fitar da zakka ba, a kama ka da ƙarfin zai a fitar, shine haƙƙinta, kamar yadda Abubakar ya fassara. Ya zo zai yaƙi wanda suka hana zakka, sai Umar bin Khattab ya ce, ya za a yi ka yaƙi mutanen da suka yi shaida babu abin wuta da gaskiya sai Allah, dan ba su ba da zakka ba ka yaƙe su, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila nas, an umarci ni na yaƙi mutane har sun yi kalmar shahada? Da haka dukiyarsu in sun yi kalmar shahada da jininsu ya tsaru, illa bi haqqil islam, illa bi haqqiha. Sai Abubakar ya ce ai Annabi ya ce illa bi haqqiha, sai da haƙƙin dukiyar za a iya kama mutum da haƙƙin dukiya. Da haka duk mutumin da ya ce zai sallah ba zai ba da zakka ba, to zan yaƙe shi, zan yaƙi duk wanda ya raba tsakanin, ya bambanta tsakanin zakka da sallah, ya ce zai sallah amma ba zai ba da zakka ba. Wa hisabuhum ala Allah, hisabunsu kuma yana ga Allah, Allah ne mai musu hisabi. Qala al-qadi Abu al-Fadl waffaqahu Allah: wal iman bihi sallallahu alaihi wasallam huwa tasdiqu nubuwwatihi. Imani da Annabi shine gaskata annabtarsa, ka yadda hi annabi ne, wa risalatallahi lahu, da kuma saƙon da Allah ya aiko shi da hi, shine Alƙur'ani.
Wa tasdiquhu fi jami'i ma ja'a bihi, da kuma gaskata shi a dukkanin abin da ya zo da shi. Ka yadda da annabi, duk abin da ya zo da shi ka yadda da shi. Wa ma qalahu, da abin da ya faɗa. Abin da ya faɗa shi ma sai ka yi imani da shi. Wa mutabaqatu tasdiqil qalbi bidhalika, tare da haɗuwar gaskatawa zuciyar tare da shahadatul lisan, tare da shaidawa da harshe. Sai ka yi wannan abu biyu. Zuciyarka ta amince annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi, sannan harshenka kuma ya furta cewa Allah ne ya aiko annabi, to shikenan ka zama musulmi. Ka yadda a zuciyarka shi manzon Allah ne, kuma ka yadda a zuciyarka, ai harshenka ya ambata cewa manzon Allah ne, ka amince. Bi annahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa shi annabin Allah ne. Fa idza ijtama'a at-tasdiqu bihi, idan aka samu haduwar gaskatawa bil qalbi a zuci, wan nutqu bi shahadati bi zalika bil lisan, da kuma furta shahada da harshe. Zuciyarka ta amince, ta yadda annabin Allah ne, sannan kuma harshenka sai ya faɗa. Thumma al-iman bihi, sannan imani da shi, wa tasdiqu lahu kama warada fi hadha al-hadith, da kuma gaskata ya kamar yadda ya zo a wannan hadisi. Hadha al-hadith nafsihi min riwayat Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma: umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. An umarce ni na yaƙi mutane har sai sun amince, sun yadda babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Wajibi ne sai ka yadda annabi manzon Allah ne, kuma ka so shi fiye da kowa, ka fifita ya fiye da kowa, kana yawan ambatansa fiye da kowa. Wa qad zadahu wuduhan fi hadisi Jibril, ya ce abin da ya ƙara fito da abin nan fili, ya ƙara bayyana mana, ya ƙara mana warewaki, aka yi mana dalla dalla, aka yi mana gwari gwari, shine hadisi Jibril, hadisin mala'ika Jibril. Idh qala akhbirni anil islam, lokacin da mala'ika Jibril ya ce da annabi, ba ni labarin musulunci. Sun ga wani mutum haka fes-fes da ya zo ya tsuguna a kusa da annabi, ya ce ban labarin musulunci. Sai annabi ya ce musulunci, faƙalar nabi sallama ya ce musulunci ne an tashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa zakara arkanul islam. Shine musulunci ne ka yadda babu abota da gaskiya bisa cancanta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sannan ya ambata masa sallah da azumi da zakka da aikin hajji. Thumma sa'alahu anil imani, sannan ya tambaye kuma me imani. Faqala, ya ce an tu'mina billahi, ka imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin manzannin Allah ko? Wa zakara arkanul islam. Faqad qarrara anna al-iman bihi muhtajun ila al-aqd bil jinan. Daka ya tabbatar da cewa imani da annabi ya ɗamfara ne akan ƙulla abin a zuciyarka, shine bil jinani. Abin a zuciyarka, ka ƙulla abin, ka tabbatar da shi a zuciyarka, shine.
Ka ji kana son abun, ka ji a zuciyarka cewa kana son abu, shine kai imani. Yanzu wannan wanda ba musulmin, wanda ya musulunta ɗin nan yake zuwa nan masallaci yake muke karatu da shi kullum kullum, a ƙafa zai taho tun daga Sabon Gari ta Biyu ya zo nan ya karatu. Ita ma wannan da ta musulunta ɗin kullum nan take zuwa ta wuni ta yi karatu. Sannan a mai da yake ita mace ce, wani sa'in ko na samu wani, ita wadda take gurin ta za ta ba ta kuɗin babur ta zo. In ta gama wani sa'in ko in ba ta kuɗin babur ta koma, ko kuma in samu wani in ba shi babur ɗina in ce ya kai ta gida. Amma ga shi kuma wani a garin kuma ya ƙi zuwa makarantar. Kaga abun da ƙafansa bai ke tasowa ya zo nan. Kuma ya ce wanda su iya musuluntan a can garinsu, ya ce ko duk wanda ya ga wannan mutumin zai yi mamakin ya zo ya zauna a nan a ƙauye, saboda kifi su yake yi, su yake kullum ya isu. Sai ya ce sai kama 50,000, 30, 40 in suka iyo su ɗin nan suka fito dai. Amma haka kawai a watan Ramadana ya kaga ya je ya siyo ruwa fiye wuta da wane ne da wane ne ya kawo musulmi ya ce siya ruwa. Yana haka yana haka kawai ya musulunta. Iyayensa suka kore shi daga gurin su ɗin. Ya dawo kuma ya taho arewa ma ya ga wannan duk mutumin da aka ce ya taso daga kudu ya zo arewa. Ai kaga abun nasa ba azimin ne ko? Yanzu ga kullum yana zuwa yana karatu. Kaga abun ne a zuciyarsa. Ba kuma wani abu ya ce a tara mar kuɗi ko wani abu ba. Kuma shekararsa guda fa da musulunta. Ya dawo ne, ya zo nan ƙauye ya yi zamansa. Shi dai kawai ya yi sallah, yi dai abin da yake buƙata kenan. Amma ba in ya ga dama ya ce masa sabon tuba. Wallahi ba kaɗan da aikin ba in ya ga dama sai ya ce masa sabon tuba ne. Ta wal islamu bihi, da mai ƙauya. Wal islamu bihi mudtarrun ila nutq bil lisan. Bayan ka kulla abun a zuciyarka fa, to ana buƙatar kuma sai ka faɗi abun a harshenka. Wa hadhihi al halatu al mahmudatu tam. Da haka wannan shine hali da yake abun godiya, abun san barka. Shine kai ƙudurta abun a zuciyarka mai kyau kuma ka aiwatar da shi. Ka ƙulla abun a zuciyarka kuma ka faɗa da harshenka. Abun da harshenka ya faɗa shi zuciyarka take nufi. Wannan musulmi gangariya kenan. Kun gane ko? Zuciyarka ta yadda kuma harshenka ya faɗa. To wannan musulunci ne gangariya. To amma wa amma halatul mazmuma, amma yanayi kuma wanda yake abin tsangwama shine fa shahadatu bil lisan duna tasdiqil qalbi. Shine ka furta kalmar shahada a bakinka amma a zuciyarka kuma baka san da zancen ba. To wannan me ya sunanta? Wa hadha huwa nifaq, wannan shine munafunci. Ka ce ka shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne, amma a zuciyarka ka karyata, zuciyarka bata yadda ba. To kaga wannan yanayi ne wanda yake shine ake ce masa munafiki, wanda zai faɗa da bakinsa amma zuciyarsa bata yadda da abin da ake faɗa ba. Qala ta'ala idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka, qalu nashhadu an innaka la rasulullah, la rasulullah, mun shaida kai manzon Allah ne, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah ya san kai manzansa ne, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Allah kuma ya tabbatar da munafikai ƙarya suke. Su ɗin ƙarya suke.
Amma sun zo sun faɗa a bakinsu sun ce sun yi imani, kuma ƙarya suke yi. Ai kadhibuna fi qawlihim zalika an i'tiqadihim, ƙarya suke yi magana da suka faɗa cewa sun yi imani, amma zuciyarsu bata sani ba. Wa tasdiqihim, da gaskatawa da suke ta ƙarya ce. Wa hum la yataqidunahu, saboda ba su kulla abin a zuciyarsu ba. Falamma lam tusaddiq zalika dama'iruhum, lokacin da kirjinsu, cikinsu bai yadda da abin da bakinsu ya faɗa ba, lam yanfa'ahum an yaqulu bi alsinatihim, to faɗar da suka yi da bakinsu cewa sun musulunta bata amfane su ba. Ma laysa fi qulubihim, abin da baya cikin zuciyarsu. Qalat al a'rabu amanna, qul lan tu'minu walakin qulu aslamna. Suka ce sun yi imani, aka ce a kun mai kauya ne. Da haka ya faɗa da bakinsa amma zuciyarsa ba ta yi ba. Da haka ya faɗa ne da bakinsa amma bai yi imani ba. Fa kharaju an ismul iman, da haka sun fice daga cikin sunan imani, ba imani suka yi ba. Walam yakun lahum fil akhirati hukmuhu, da haka wannan hukuncin na kalmar shahada ba zai same su ba a ranar lahira, na cewa duk wanda ya kalmar shahada zai, duk wanda yake a cikin zuciyarsa akwai misqala dharratin na imani ba zai dawo a wuta ba, shi aljanna zai shiga. Ko ya shiga wutar ma zai fita, in dai ka je lahira da imani ko dai da ƙwayar zarra ne. To su kuma dama imanin bai girku ba. Da haka hukuncin wanda za a yi wa masu hukuncin wanda suka da imani za a yi wa masu imani, su ba za a yi musu. Idh lam yakun ma'ahum imanu, saboda ba su da imani. Walahiqu bil kafirin, sun haɗu da kafirai a tare. Fi darkil asfali minan nar, a can ƙasan wuta. Wa baqiya alaihim hukumul islam bi izhari shahadatul lisan, sai dai hukuncin musulunci ta hanyar bayyanawa da harshe zai amfane su ne fi ahkamin duniya, a gidan duniya. A gidan duniya ba za a iya ce musu kwamfatin da suka ce ashhadu an la ilaha illallah, to zai amfane shi a gidan duniya amma ba a lahira ba. Kawo mutumin da Usama bin Zaidin sai da kai kansa da takobi, mutum biyu suka yi kansa da takobi, ya ga mutuwa mirara, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai mutumin Madina sai ija da baya, ya ce wannan kuma ya zama namu. Shi kuma Usama bin Zaid ya ce kai ƙarya yake, sai ku ya soki. Sai aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Usama bin Zaid ya kashe mutum bayan ya yi kalmar shahada. Sai Annabi ya ce kai yanzu ka kashe bayan ya ce la ilaha illallah? Sai Usama ta ce ya Rasulullah, ai ya faɗa ne saboda tsoron makami. Ya ce to me zai hana ka farka zuciyarsa ka gane saboda Allah ya faɗa ko saboda tsoron makami? Sai ka je ka farka zuciyarsa ka ga dalilin da yasa ya faɗa. Amma daga zangar ya faɗa abu ka ce ba da gaske yake ba. Na haka baka isa ka hukunta mutum da saɓanin abin da ya faɗa da harshensa ba. Ko bai halatta ka tilasta mutum sai ya faɗa abin saɓanin abin da ya faɗa da harshensa. Wani mutum za ga in tuhumarsa ake, hukuma ce za ta tuhume shi, a galla zamar azaba ya fita daga hayyacinsa ya faɗi wani abin da ba daidai ba, bai ma san abin da ya faɗa ba, kuma ya dawo hayyacinsa a ce ai ka ce kaza, ya ce shi bai san zance ba. Saboda da ya fita daga hayyacinsa a lokacin ba za a karɓi haidarsa ba, su kuma a lokacin za su ce za a karɓi haidar. Kaga hukuncin musulunci shine in mutum ya fita daga cikin hayyacinsa ba za a karɓi haidarsa ba. To kai kuma sai an wahalar da kai ka fita daga hayyacinka, sannan a ce a tambaye ka da abin da ka faɗa, ya ce da shi za a yanke hukunci. Almuta'alliqa bil a'imma, wanda suka shafi shugabanni, wa hukamil muslimin, da hukumar musulmai, allazi ahkamuhum ala zahiri zawahiri bima azharuhu. Su hukuncin mutane shine hukuncin da yake fili, abin da mutum ya bayyana da shi za a yi wa hukunci. Hukuncin abin da yake cikin zuciyarsa kuma baka yi saka hukunta mutum da wannan ba. Ubangijinsa kaɗai shi ne zai hukunta da abin da ke zuciyarsa, saboda shi ya sani. Amma kai yanzu ba za ka fassara mutum ya faɗa abu kuma ka fassara shi da ka ce abin da yake zuciyarsa haka yake nufi. Ba ka isa ka fassara abin da yake cikin zuciyar mutum ba, ba zai yi ba. To amma ubangijinsa shi ne zai fassara shi. Na haka kai ba za ka yi mutum hukunci da abin da yake ɓoye ba.
Sai abin da ya fito ma fili, da shi za ka bar hukunci. Min alamatul Islam, na daga alamun musulunci, idh lam yuj'al lil bashari sabilun ila sara'ir, domin ba a sanya mutane ba a ba su dama su leƙo abin da yake cikin sirrin da yake cikin zukatan mutane ba, ba a ba mutane dama ba. Da haka Allah kaɗai shine yake da sanin sirrin da ka ɓoye a zuciyarka. Wala umiru bil bahsi anha, kuma ba umarci mutane su bi diddigi yadda za su binciko abin da ke cikin zukatan mutum ba, ba kai sa ba. Bal ya ce a'a, nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an tahakkumu alaiha. Annabi sallallahu alaihi ya hana mutum yayi hukunci da abin da ke zukatan mutane. Wa dhamma zalika, kuma ya tsangwami mutanen da suke yin haka. Wa qala hala shaqaqta an qalbihi, shine hadisin Usama bin Zaid da annabi ya ce me zai hana ka keta zuciyarsa ka gani dan Allah ya faɗa ko ba dan Allah ya faɗa ba. Ya ce ya Rasulullahi, na kahe ne saboda dama da ya ce kalmar shahadar ma ba dan Allah ya faɗa ba, dan tsoron makami ya faɗa. Ya ce da ai ka buɗe zuciyarsa ka ga dan me ya faɗa kafin ka kashe shi. Kaga annabi ya hana mutum kenan ya fassara abin da ke zuciyar mutane. Amma yanzu a siyasa sai ka fito ka faɗi abu, kuma sai mutum ya zo ya fahim baki a maganarka, ya ce ga abin da kake nufi bayan kai baka ce ga abin da kake nufi ba. Ya fassara abin da ke zuciyarka, ya ce ai tunda ka faɗi kaza to kaza kake nufi. Da haka ba za ka fassara abin da ke zuciyar mutum ba, dole sai dai in shi ne ya ƙarin bayani ya fassara abin da yake nufi. Wal farqu bayna al qawli wal aqdi ma ju'ila fi hadisi Jibril. Yace bambanci tsakanin magana, alqawl, faɗar magana da baki, wal aqd, da kuma ƙulla abun a zuciya, ma ju'ila fi hadisi Jibril ne abin da aka sanya a hadisin Jibril. Ash-shahadatu min al-islam wa at-tasdiq min al-iman. Shahada shine a musulunci kine, shine ayyukan gabbai. Shahada ita ce mai aikin gabbai, shine kalmar shahada, sallah, zakka, azumi, aikin haji, duk wannan ayyuka ne na gabbai. Wa tasdiqu min al-iman, shi kuma gaskatawa kuma aikin zuciya ne. Imani da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littattafansa da ranar lahira da kaddara, duk wannan aiki ne ba na gaɓoɓin jiki ba, aiki ne na zuciya. Wa baqiyat halatani ukhrayani, sai saura kuma halaye biyu baina hadaini, tsakanin wayannan biyu. Ihdahuma, ɗaya daga ciki, an yusaddiqa bi qalbihi summa yuhtarama, mutum ya yadda a zuciyarsa cewa Allah ɗaya ne, yadda kuma annabi manzan Allah ne a zuciyarsa. Thumma yuhtarama, sannan sai ma'ana sai ya a zare shi, ma'ana mutuwa ta zo ta zare shi. Ya amince Allah ɗaya ne, ya yadda annabi sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne, to amma kafin ya furta ya mutu. Wannan musulmi ne? Ya amince a zuciyarsa cewa Allah ɗaya ne, kuma ya amince annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne, amma kuma bai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ba. Kafin ya faɗa sai ya mutu. Qabla ittisa'i waqti shahada, kafin ya samu isasshen lokacin da zai yi shahada, kafin ya je ga kalmar shahada ya faɗi ya mutu. Bilisani, ya faɗa da harshensa. To wannan ya mutu musulmi ko ya mutu tsakatsaki? Musulmi ne? Ya yadda da Allah, ya yadda da annabi, amma bai kalmar shahada ba, kuma sai ya mutu.
Kuma lokaci ne bai samu ba, yana neman a koya mar yadda zai kalmar shahada ɗin kafin ya je ga an ce misali a ƙauye ne aka ce yana so yi kalmar shahada, aka ce ka je ka Aujara ka sami malami ya musuluntar da kai. Ya hawo babur, kafin ya zo garin nan suka yi hatsari ya mutu. Eh? To za mu ji abin da ya ce. Fakhtulifa fihi, sai aka yi saɓani. Fasharata ba'duhum min tamamil imani alqawlu wash-shahada, al-iman alqawla wash-shahadatu bihi. Wasu shi suka sharɗanta cewa dole sharɗin musulunci shine ka faɗa kai shaida, ma'ana ka furta da bakinka, ka shaida bakinka i furta, to wannan shikenan ka zama musulmi. To wannan kuma hi bai furta ba. Wara'ahu ba'duhum mu'minan mustawjiban lil janna. Wasu kuma suka ce a'a, wannan mumini ne kuma ɗan aljanna ne, ya yadda da annabi, ya yadda da Allah, amma kuma ya tafi zai je i faɗi kalmar shahada, i kalmar shahada, Allah bai bashi lokacin da zai je i kalmar shahada ɗin ba, ya mutu. Suka ce wannan ɗan aljanna ne. Saboda me? Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakhruju minan nari man kana fi qalbihi misqala dharratin min al-iman, min imani. Yace zai fito daga aljanna duk mutumin da a zuciyarsa akwai daidai da ƙwaya zarra ta imani zai shiga aljanna. To shi kuma gashi wannan ya sami imanin, amma furtawa ne bai da harshensa ba. Malam mai ashafa sai ija da baya ta karkare, ya ce wa hadha huwa sahihu. Ya ce shi a ganinsa wannan shine mafi inganci fi hadal waje, a wannan fuska, tunda bai samu isasshen lokaci ba. Ya yadda Allah ɗaya ne, ya kuma yadda annabi sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, amma kuma yana so kafin ya je ya faɗi kalmar shahadar sai Allah ya macika. Kaga ya mutu da niyyar zuwa yi kalmar shahada ko?
Wannan fuskar.
Eh?
Wannan fuskar.
Eh. Sai ya ce asani na biyu, an yusaddiqa bi qalbihi wa yutawwilu mahlahu. Yadda cewa Allah ɗaya ne kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, kuma isa dama shine mahalahu, ma'ana zamani yayi tsawo bayan ya yarda da haka, sati ɗaya, wata ɗaya, wata biyu, ya yarda Allah ɗaya ne, ya yarda annabin Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, amma bai kalmar shahada. Allah ya bashi dama, ya daɗe da sanin cewa Allah ɗaya ne kuma annabin Allah ɗan aikin Allah ne, ya yarda da shi, amma kuma bai furta ba. Wa alima ma yalzamuhu min ash-shahada, ya san kuma abin da ya kamata shine ya je yi kalmar shahada ya kama sallah. Falam yandiq, amma bai yi kalmar shahada ba biha jumlatan wala shahada fi umrihi. Yace bai taɓa faɗa ba gaba ɗaya a rayuwarsa, bai taɓa faɗar kalmar shahada ba, amma kuma ya yarda da Allah da manzansa. Wala marratan, ko sau ɗaya. To shi wannan kuma ya za a yi? Ya yadda Allah ɗaya ne, annabin Allah ɗaya ne, ba wani ne ya hana shi ba, amma ya ƙi zuwa yi kalmar shahada har tsawon zamani, har ya mutu bai kalmar shahada ba. Kaga yana da bambanci da wancan ko? Eh? In aka ce ka sa A wuta da wancan da wannan wa za ka sa?
Wannan za su tunda shi wannan ne da gangan yana sane ya ƙi je ya tuba.
Wannan wancan kuma kaga bai samu damar ba ne, bai samu lokacin da zai ba. Ya yadda ya tafi inda zai je musulunta ɗin, kafin ya je ya mutu. Ko? Malam sai ya ƙara cewa fa haza ikhtulifa fihi aidan. Wannan ɗin ma fa an yi saɓani hallau. Faqila huwa mu'minun li'annahu musaddiqun wa shahadatu min jumlatil a'mal. Yace ai wannan wasu mutanen suka ce a ai hima mumini ne saboda ya yarda da Allah da manzonsa. Ita kalmar shahada ai aiki ne, tunda aiki ne to fa huwa asin, ya zama yayi sako bi tarkiha ghairu mukhallad, saboda ya bar kalmar shahada. Suka ce ai mumini ne saboda ya bar kalmar shahada, ai saboda shi kalmar shahada aiki ce, shi kuma aiki in ka bar shi kayi sako, tunda dai ka kudurta a zuciyarka, to in ka bar aiki kayi sako. Shi kuma sako ba zai dawwamar da kai a wuta ba, za ka fito. Kun gane abin da yake nufi? Ya ce tunda shi aikin sako kuma zai dawwamar da kai a wuta ba, za ka fito. Amma da ya ce ya yi kalmar shahada, ya yi wata da watanni da ya yarda da Allah ɗaya ne, annabin Allah ɗaya ne, ya yi wata da watanni bai kalmar shahada ba, bai sallah ba, baya sallah fa kenan. Kuma ya ƙari hekarinsa ya mutu, kuma a ce ƙaulani? Ko ba ka ba ne ba? Akwai ƙaulani a nan ne?
Babu. Ai, bai musulunta ba.
Bai musulunta ba. Wakila laisa bi mu'minin, ba mu'mini ba ne hatta yuqarina uquduhu shahadatul lisan, ba mu'mini ba ne har sai ya hada kudirinsa a zuciya da kalmar shahada. In ba haka ba kuma hi ba mu'mini ba ne, in ba haka ba ba da imani. Dole sai ya hada kalmar shahada da kuma kudiri a zuciya. Idh shahadatu insha'u aqdin waltizamu imani, saboda ita shahada in kai kalmar shahada to fa ka nuna abin da ke cikin zuciyarka, ka nuna shi kuma ka tabbatar da imani. Saboda haka zuciyarka ta yi ƙudurta kuma gabanka ma ya aikata. Wahiyar murtabi'atun ma al'aqdi, tana kulle ne da kulli da abin da ka kullata da ka kudura a zuciyarka. Wala yatimmu tasdiq ma al-muhla, ya ce gaskatawa ba ta tabbata ba tare da baka lokaci, kana da dama ba kai ba, kaga babu zancen ka yadda dama bai yadda ba. Illa biha. Wa hadha huwa sahih, wannan shine mafi inganci, ma'ana ba musulmi ba ne. Wa hadha nabzun, ya ce.